Kowace ƙarshen shekara zuwa sabuwar shekara, a irin wannan lokutan ne ake shiga yanayin sanyi tare da iska. Sannan a irin wannan lokutan da yawa daga cikin wasu iyayen sukan bar 'ya'yansu zaune kara zube ba tare da kulawa ba. Sannan a irin wannan lokutan ake yawan samun gobara. To shin me ke kawo wasu daga cikin iyayen kan bar 'ya'yansu su zauna kara zube babu kulawa, musamman idan aka ce ana wannan sanyin? Sannan wasu hanyoyi ya kamata a bi don kare kai musamman game da wannan yawan gobaran da ake samu? Tambayan kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma wasu daga cikin iyaye, ga kuma irin shawarwarin da suka bamu.
Sunan Abubakar Umar Imam na Banga. Farko dai gaskiya kam ya kamata mutane su kiyaye. Kusan abu ne wanda a duk irin wannan lokaci za ga masana da malamai a masallaci, a coci da guraren da ake taruwa ana janyo hankali, musamman mata iyayenmu a gida, saboda sakaci wani lokaci amfani da gas ko gawayi ko kuma wutar lantarki. Za a ga ɗan abu kaɗan ko a manta ba gashi wutar lantarki ba ko kuma gawayi ko gas, to sai ga ya sabbaba gobara, wacce wannan gobara za ta sabbaba irin salwantar rayuka da dukiya al'umma, wanda gaskiya da yana da matuƙar muhimmanci iyayenmu mata su kiyaye saboda abin da yake sabbabawa na rayuka da kuma salwantar dukiya.
Sunana Honorable Umar Abba Yusuf, kansilan mazaɓa ta 6 Tudun Wada Kaduna. Yanayi na sanyi dama lokaci ne, kuma da dama sukan yi taka tsantsan gurin irin in aka samu wannan yanayi ya zo. So amma wasu sukan yi sakaci, musamman wajen barin wuta a kunne ba a kashe ba. Wani lokacin a manta a bar wa yara abin da za su haɗa wuta ko barin ashana. Ya kamata iyaye su kula gurin taka tsantsan wurin kashe wuta, a tabbatar ta mutu.
Sunana Yusuf Yahuza. Gaskiya shawarin da zan ba da a matsayinmu na magidanta, musamman mata, su kula da yanayin girki, musamman ko gas ko icce ko gawayi ko haka, saboda iska na ɗauka saboda yara. Saboda matuƙa in aka saki ba a kula da wannan abun ba, duk inda iska ya riga ya ɗauka wuta a wannan lokacin yana da matsala gaskiya. To shawarar da zan ba da dai, lokaci ya riga ya canza, ko ba gaskiya ba, kuma lokaci ne wanda ya kamata a ja yara a jiki, a san ina suka shiga, ina suka je, saboda yanayin sanyi ya riga ya canza.
Ana an fi sani na da Baban Gida da kanan Tudun Wada. Shawarar da za mu bayar dai ga iyayenmu mata, tsakani da Allah yanzu lokaci ne na iska, an fara sanyi, ana son mutane kamar gida ɗaki a ce ana samun ɗumi. To ba wai samun ɗumin ba shine matsala. In an sa ɗumin, misali yanzu ke mace ce, yaran ki sun shirya sun tafi makaranta, ba mamaki kina aiki za ki tafi, to ya kamata kamar soke-soke na wuta a samu ana ƙoƙarin kashe su. Kamar wannan gas tabo majority yanzu an da ana amfani da gas, a riƙa lura da shi, a tabbatar an kashe shi baya ɗan likin. Kamar gawayi na ya ce misali yanzu kun ga gawayi, wasu su ce za su ɗauko su ji ɗumi da shi a ɗaki, to yana da akwai mai ba da matsala, saboda akwai wani yana hayaƙi, to wani hayaƙi yana towa yana tarin ma a zuciya, yana shiga ta hancinka, kana shakan shi, zai iya baka wani matsaloli.
Sunana Muhammadu Awal Abdullahi Galadi. To yanayin sanyi sai dai mu yi godiya ga Allah, dan saboda duk abin da Allah ya aiko shi sai dai mu tara hannu mu yi godiya ga Allah, mu ce mun gode. Amma yanayin sanyi ya kamata a ce uwayen 'ya'ya mata su kula da yaransu, saboda lokacin sanyi bai kamata a dinga neman suwaita mai dan kauri ko jacket a dinga sa ma yaro, dan shi ne zai dan kare shi da hular sanyi da safa. To ko da makaranta zai tafi, in dai akwai wannan, to idan Allah ya yarda Allah zai kiyaye shi da wannan hadarin iskar da muke shiga.
To a wani ɓangaren yaya kake ganin yanda yawan gobara da ake samu aka ce an fara iska?
Yawan gobara kuma sakaci ne daga wajajenmu. Ko ka tashi baka manta baka kashe wutanka ba, ko kuma a ce ka kunna wani gas haka, ka je can wani abu ya ɗauke ma hankali baka zo ka kashe ba, to ko shi ma yana kawo wannan matsala ta yawan gobara. Saboda haka abin da muke so Allah ya Ubangiji ya sa mu dace, komai za a yi cikin hankali, cikin natsuwa, to insha Allah ba wani abin da zai zo.
To idan dai kunne ya ji, gangan jiki ya tsira, da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji za su gyara. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.